A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yau muna ɗauke ne da saƙo mai matuƙar muhimmanci zuwa ga hukumar makarantar ATBU, wadda ta ɗauki fili ta ba da 'yan ɗariƙar Tijjaniya don su gina masallaci su dinga yin wazifa a ciki, sakamakon 'yan ɗariƙan suna zuwa masallacin jami'a suna neman a ba su damar yin wazifa ana hana su. Wadda bayan wannan hukumar makaranta ta ba da wannan fili ne fa sai babban limami na wannan jami'a ya yi murabus, wadda daga baya na ga ya dawo, ya ce waɗanda suka kai su ce mishi ya dawo sun ce mishi ya dawo. Wanda na yi mamaki da tun a farko bai nemi shawaran waɗannan mutanen ba ya yanke hukunci. Hakan bai dacewa da wadda ake masa laƙabi da Professor. Almuhimmu shine abin da hukumar makarantar ta ce, ta ce ta janye wannan takarda na ba da fili, amma ta ba da dama ga dukkan ɓangarorin addini cewa suna da dama su zo su aiwatar da abin da suke ganin cewa shine daidai a fahimtar su, ba a fahimtar wani ba. Kamar yadda zan danna don ku ji gun da suke tabbatar da haka.
Da ke nan Bauchi akan amfani da masallatai da ƙungiyoyi na addini za su yi, wanda har ya kai matsayin da babban limamin masallacin Bauchi kan ATBU Bauchi da shi da mataimakinsa suka ce sun ajiye aikinsu. To, ganin yadda abin ya kawo cece kuce a faɗin ƙasa da baki ɗaya, abinan SSS, wato Department for State Services, suka gayyaci duk masu ruwa da tsaki jiya akan abin da ya faru, sannan kuma suka yi meeting da su, aka tattauna, aka samu wasu matsaya kamar guda biyar. Na farko daga cikin matsayin da aka ɗauka shine an yanke hukunci cewa dukkan ƙungiyoyi da kuma ɗariƙu da suke cikin addinin Musulunci, daga yanzu a jami'ar Abubakar Tafawa Balewa za a dinga ba su dama suna amfani da masallatai na jami'a wajen tafiyar da wato al'amuransu na addini wanda ya shafi zikiri da sauransu.
To, wannan abu da suka yi, akwai janibin da in ka duba sai ka ce ba laifi. Idan har ya zamo cewa kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin addini za a ba shi daman aiwatar da addini yadda ya fahimta, to sai mu ce ba matsala. Amma ɓangaren da za a samu matsala shine ya zamo cewa an faɗi haka ne saboda siyasa. Idan mutane suka zo daga baya sai a hana su wannan dama, to daga nan ne zai zamo abin da aka yi sunansa yaudara, kuma abin da aka yin ba a kyauta ba. Wadda muna roƙo zuwa ga wannan hukuma, tunda dai ta ci wannan alwashi, to ya zamo mata wajibi ne ta tsaya ta ga cewa an yi adalci ga kowane ɓangare. Waɗanda suke so su yi wazifa su je su yi wazifar su, waɗanda suke so su yi addu'a su je su yi addu'an su, wanda suke so su yi taro na maulidi su yi taron maulidin su. Kada a tsangwami wani, kada a nuna cewa wurin kamar na wasu ne ba na wasu ba. Idan aka yi haka, to za a samu zaman lafiya. Abu na farko kenan. Abu na biyu, muna kira zuwa ga hukumar wannan makaranta da ta daɗa yin dubi zuwa ga wannan kwamitin shura da take da shi. Dole ne fa ya zamo membobi na wannan kwamitin shura sun kasance daga kowane ɓangare. A samu wasu daga 'yan Tijjaniya, wasu daga 'yan Ƙadiriya, wasu daga 'yan Shi'a, wasu daga Izala 1, wasu daga Izala 2, wasu kuma daga sauran ɓangarorin addinin Musulunci, don ya zamo Ana kwatanta yin adalci ga kowane ɓangare. Ta hanyar haka ne ita kanta hukumar makarantar za ta zauna lafiya, ita kanta hukuma ta jiha ɗin za ta zauna lafiya. Amma idan ya zamo ana gudanar da abu ne a matsayin akwai wasu 'yan mowa da wasu 'yan bora, yana tabbatar muku da cewa kamar ku kuka jawo a yi rashin zaman lafiya. Wadda kuma idan kuka jawo aka yi rashin zaman lafiya, sai kun fi kowa cutuwa. Domin idan ba zaman lafiya, ta ina za ka samu ka ji daɗin yin mulkin da kake yi? Walil kalami tatimma. Mu haɗu a kashi na gaba don ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.